Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 20. Bata jima da shiryawa ba sai ga Azad shi ma ya shirya irin cikin shiga irin tata. Kano suka fito, Hibba na bayan su tare da jakadiya. Har cikin fada nan masu hotuna suka shiga haske su da hotuna da bidiyo. Gaisuwar girmamawa suka yi ma sarki kafin su juya wurin Sarauniya Mulaifa, ita ma suka gaida ta. Sarki ne ya gyaran murya bayan ya gama jawabi, kana ya kalli Sarauniya Mulaifa ya ce, "Sai ki sanar da su dokar masarauta." Cikin izza da ji da kai ta kalli Azad cikin tsana ta ce, "Dokar masarauta ta farko ita ce dole ranar da aka ɗaura muku aure ka kusanci matarka. Da safe jakadiya za ta zo ta ɗauki farin ƙyallen da ake azawa saboda a tabbatar da matarka budurwa ce idan an ga jini. Idan kuma babu to za a baka zaɓi guda biyu: na farko ko ka sake sabon aure ko ka sake ta. Zaɓi na biyu, za a baka wata 9, idan har bata haihu ba to za a maida ta baiwa. Idan kuma ta haihu bata haifi ɗa namiji ba to ba za ka taɓa zama sarki ba. Idan an samu jini shi ma wata 9 za a baku, idan ta haifi ɗa namiji to za ka mallaki ƙasar Misira. Idan kuma mace ta haifa, babu ka babu zama sarki har abada." Sarki ya ce, "Yarima, ka amince?" Cikin dakiya da jarunta ya ce, "Na amince Abi." Kana sarki ya ba su kyautar abubuwa masu yawa, sai da Mulaifa ta tsorata irin dukiyar da sarki ya mallaka wa Azad da matarsa. Dole ma ko ta halin ƙaƙa ta ga bayan Azad har Sarki Mahir. Wani shu'umin murmushi ta yi, kana ta fita ta zuba wani garin magani bakin ƙofa, saboda Boka Darbuzu ya tabbatar mata idan har Azad ya taka shi to kamar mace zai koma, haka zai yi rayuwarsa, ba zai iya komai ba. Hibba ce ta kama hannun Azara suka fito, shi ma Azad ya biyo bayan su suka fita. Mulaifa na gefe laɓe, wani tsalle ta yi ganin Azad ya taka garin maganin. Hibba kuwa fitowar da suka yi nan zoben hannunta ya nuna mata alama da garin maganin da Mulaifa ta zuba. Wani guntun murmushi ta yi, kana ta murza zoben, wani iska ya fito duk ya watsa garin maganin. Kana Azad ya fito suka wuce ɓangaren su. Wanka ta sa Azara ta yi da wasu ruwan turare masu sihirtaccen ƙanshi, kana ta bata wani tsimi cikin kofi ta shanye. Sai ya mutsa fuska take yi. Hibba ta san taurin kai irin na Azad, amma duk ya shaƙi wannan ƙamshi dole sai ya kusanci Azara. Wasu kayan bacci ta ba Azara ta saka, kana ta raka ta ɓangaren Azad. Ta dawo ta shiga binciken abin da Mulaifa ke shirin aikatawa.